Aiki babu gazawa, sun riga sun shirya, babu tsayawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake tare da ku a cikin shirin mu mai suna Bakon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Bakon Mako shirin yau da Standard Voice Television take kawo muku, inda muke karɓar bakuncin shugabanni daga ƙungiyoyi ko ma'aikatu daban-daban domin tattauna da su akan rayuwarsu da kuma inda suke aiki. A yau, ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu ya karɓi bakuncin wani bawan Allah wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi, tare da ni Samira Ibrahim. Muna maka barka da zuwa, Honorable, cikin wannan shiri namu.
Ina godiya da samun kaina wurin nan.
To, masu kallon mu za su so su ji tarihinka.
To, na farko dai sunana Muhammadu Bello Bakyasuwa. Haifafen garin Bakyasuwa ne a gunduman Dosara ta ƙaramar hukumar mulkin Maradun nan jihar Zamfara. Sannan kuma an haife ni a abin da muke cewa a late 70s, don da gani na tsoho ne dai, kun ga tsorora yawwa. Sannan na gama makaranta primary a late 80s, na gama a makarantar secondary a late 90s, kuma na shiga soja a late 90s, within 95 there about. Kuma na aikin soja har na kai mataki na ƙololuwa na non-commissioned officers, har aka zo aka bani acting na commission officers, saboda role ɗin da muka yi playing lokacin General Abacha, don mu ne makarabai ne.
Wato rawar da kuka taka.
Yes, saboda wasu roles ɗin, wasu roles ɗin da zan ce dole sai an baka field rank. A wannan lokaci ina hangin field rank na captain da sauransu, har Allah ya mashi marigayi Abacha rasuwa, muka zo muka samu kanmu a bisa demokuraɗiyya, mulkin demokuraɗiyya, wanda Obasanjo ya zo ya kama mu duk, mu da an makaraban shi Janar Sani Abacha, aka je aka ruhe mu. Kuma daga baya mu, alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sa'a ba a same mu da laihi ba. Aka sake ni bayan na ɗan yi wasu ɗan shekara ɗaya da wasu abubuwa a gidan yari, kuma alhamdulillah aka clearing ɗina, kuma aka wanke ni, kuma aka sa ni a retirement. Dole mu tahi, saboda wai in muka ci gaba da zama gidan soja ba za mu bar mulkin demokuraɗiyya ta zauna lahiya ba, saboda muna da kuɗi kuma murabus ɗin dole, saboda mu ba 'yan farar hula, mulkin farar hula dama.
Yin murabus ɗin
To, kin ji ɗan takaitaccen tarihi na.
To, mun ji takaitaccen tarihinka. To, me ya ja ra'ayinka ka shiga siyasa?
Eh to, alhamdulillahi, wannan tambaya taki tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ba don komi ba saboda lokacin da nake zuwa gida ina soja, in ni zo gida sai in ga ƙauye na kaman ba ma Najeriya muke ba. Sai in ga waɗanda suka samu kansu cikin siyasa, sai ki ga gundumansu ta yi ɗaukaka, kuma da al'ummarsu sun samun ci gaba, kuma yawwa, da more rayuwa da sauransu. So gaskiya raina ya ɓace lokacin nan da yadda nake ganin mutane na, sai na yi ƙoƙari in ga ni ma na zo na ba da gudunmuwa ko zan kawo ma yanki na ci gaban da suke buƙata, da ba da nawa gudunmuwa ga ita harkar demokuraɗiyyar gaba ɗaya. To, shi kawai ya ja ra'ayina. In ba haka ba ko bayan na bar aikin soja, tun ina cikin aikin soja muna sana'o'inmu, muna ba sana'ar da ban yi ba ne, saboda babu rayuwa maiwacin rayuwa da barin aiki na kaki, baka san kowa ba cikin civilian, baka iya mu'amala da civilian ba, ka zo ka samu kwatsam a zo a ce ai ma ritaya kana matashinka. So in ba ka iya sana'a ko kana riƙe da manyan kuɗi ba, sai ga ka tagayyara. To, alhamdulillah, ni ba irin mutum ba ne da ke dogaro da wani wai sai ya bani ko wani abu. Ni sana'a kowace iri ce zan je in yi, har na samu kaina dai a Cikin shiga cikin manyan 'yan siyasa har muka zama wani abu, alhamdulillah.
To, a halin yanzu wani irin aiki kake yi inda ka yi murabus daga aikin soja?
Eh to, yanzu aikina na farko shine ni mutum ne da ya fi ba da fifiko akan harkar tsaro. Kamar wanda aka ce wa security expert. So security expert ne ni, na shahara wurin harkar tsaro, wanda har wasu ƙungiyoyi da kamfanunnuka suna kiran mu su biya mu muyi consulting ɗinsu, su ba su shawarwari kuma su biya mu, ko kuma mu zama part wurin kawo dawwammamen tsaro da suka so. So ni ƙwararre ne wurin tsaro kuma alhamdulillah ina harkan mai kamar fetur da wasu abubuwa, shi yasa kamfani na ake kira ne Baƙyasuwa Energy. So shine bayan shi kuma shine komi da ruwa na ni. Sana'a goma maganin me aka cewa. Yauwa, shine sai kuma siyasar da muka yi gadan-gadan don mu kawo ma mutane a ingantaccen yanayi ta siyasa.
To, a kwana-kwanan nan ne mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya naɗa ka a matsayin shugaban hukumar hana ayyukan turowe ta wannan jiha. Ko za ka ya waɗanne irin ƙudure-ƙudure kake da su a matsayinka na wannan shugaban wannan hukuma? Ko ma dai daga farko dai ya ka ji lokacin da aka naɗa ka wannan, aka baka wannan nauyi, dan nauyi ne aka ɗora maka.
Gaskiya ne. Maiwacin hali ne kam. Maiwacin nauyi ne. Nauyi ne mai nauyi. Aiki ne mai nauyi don aiki ne da in baka tsaya ka taka tsantsan ba ma sai ta shahi rayuwarka. Yauwa, don kana dealing ne da, kana hulɗa ne da ɓata gari, ɓata gurbi da kuma wasu shugabanni da ba su son a zauna lahiya. So wani shugaba in ya ga zaka taɓa shi, komai yana iya yi. So saboda haka a wagga muƙamin da Allah ya bani, ko da ce mai girma gwamna ya bani, to alhamdulillah, amma ni ban ɗauke shi wani abu ba saboda na yi ma wanda ya yi wannan. Wanda aka ce miki ya yi soja, na yi yaƙe-yaƙe da dama. So ban gani wani aikin harkar ɗaga hankali ba gare ni ba. Na ji daɗi ƙwarai kuma na yi alkawari zan yi wannan aiki tsakanina da Allah kuma bisa wannan mukami da kike gani, duk jihar Zamfara babu wani mai mukami irin nawa. Saboda mukami ce da take da doka. A cikin dokokin da muke da su a nan jihar Zamfara akwai Executive Order 1, sannan akwai Executive Order 2. To ni a riƙe da Executive Order 2. So wanda wannan Executive Order 2 doka ce da ta shiga cikin hurumin gwamna, cikin dokokin alfarmar da dokar ƙasa ta ba gwamna ƙarfi na zama immunity, na zama ya yi abin da zai yi, ba komi ba ne sai in ya sauka, yawa, ya yanke hukunci. Kuma doka ce da ta ba wa gwamna dama duk abin da ya ba wanda ya isa ya kama shi sai in ya sauka. So mu mun shiga cikin wannan hurumi saboda shi ya ba da wannan executive order, kuma 'yan majalisa sun buga tambari kuma sun aminta da ita. Mu yi komi ba komi ba ne cikin hurumin alfarmar shi dokar da shi gwamna ka tutiya da ita. So saboda haka ya ina tare da wannan doka wanda aka ce ma Executive Order number 2. Akwai number 1, akwai number 2. To wannan number 2 ya bani ƙarfi ƙwarai da gaske, har ya bani riƙon green biro. Da zarar na rubuta ma green biro, to gwamna red biro, daga green dama sai red. So saboda haka yanzu ina riƙe da wannan green biro, koren biro, wanda yanzu ina iya yanke kama da ita ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma zan yi unhwani da wannan doka in yi aikin da ya kamata. Muddin ka saba doka, zan sa a yi ma hukunci daidai da abin da ka yi bisa wannan doka ta Zamfara State Law number 2, doka ta biyu. So ta jihar Zamfara. So abin da nake son ku fahimta a nan, wannan mukami ta anti-thuggery mukami ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske.
To, ta kafin naɗa ka akwai wanda ya fara riƙe wannan hukuma.
Duk da dai ba a wani daɗe ba. Ya ka tarar da hukuma?
Eh to, kahin a riƙe ni, kahin a naɗa ni, ni ma ai ina daraktan tsaro na jihar Zamfara. Ni ne daraktan tsaro na jihar Zamfara, kuma ni ne sakataren tsaro na jihar Zamfara. So kin ga duk muna aiki, muna da alaƙa tsakaninmu da su. So yadda ni isko wannan ma'aikata, da yake shi ma wanda aka ba bai riga ya zauna ba sosai.
Shi yasa na ce duk da ba wani daɗewa ba.
Eh to, ba a riga do an riga an yi mambobi. So shi yana da tashi tsare-tsare. So ban san irin tsare-tsaren da su yake da shi ba. So handing over, sakatare ne ya mun handing over, shi ban ma gane shi ba. Ko waya ma ba mu taɓa yi ba, amma sakataren shi, duba da shi ma yana can yana tashi aiki, yana nashi aiki ta zarota.
Shi ma na karɓar
Yawa, sabon wuri. To dukkanmu na muna nan muna ta ƙoƙarin mu ga cewa dai mun zauna da ƙawahuwanmu daga mu har shi da yake shi da can dai shi ma'aikatar tashi da ya riga shi ya ƙirƙiro ta ma ya yawa waccan zarota ya yawa da sauƙi da sauransu. To ni ko da aka naɗa ni, so wasu suna ganin kai an kawo wanda ba wannan ba ne, kowa wasu sun ja jinin jikinsu, wasu ma ba su son su ba mu goyon baya, kuma suna cikin gwamnatin, ganin da cewa kila mai girma gwamna ya yi rawan gani wurin ɗauko wanda ya san abin da ya kamata ya miƙa mai, kila irin wancan bai zama barazana gare su ba. Saboda sanin duba da sanin halaye ne da irin bai san aikin kaki ba, bai san dokar kaki ba sosai. To ni irin su sun san tarihi na yawa na yawa, kuma hukuma ce da take aiki da dukkan jami'an tsaron da kika sani da an Najeriya. Yawa, akwai Hisba, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai Air Force, akwai civil defense, duk wanda kika san yana saye da kaki, ba wai tsoho ba, yana cikin aiki, to cikin kwamiti na yake. Kuma ba wai yara yara ba. A ɓangaren 'yan sanda ina tare da deputy commissioner, yana cikin wannan dina. So kwamiti dina. So a NDLEA, director operation na NDLEA.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun
To suna cikin wannan dina. So kun ga ba ƙaramin wuri ba ne da za a ce mu tsaya wasa. So gaskiya tsakani da Allah, mu yanzu mun zo za mu zauna, in ni zauna da kafafuwa na dindindin, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da jihar Zamfara abun da aka naɗa mu mu yi na mun sauke nauyin mu, saboda ba don komai ba, duk rayuwar da muka yi, mun san Allah zai tambaye mu bayan nan wace rawa ka taka, kuma dole ne sai Allah ya tambaye ka. So za mu kwatanta mu yi abin da ya dace. So mutane kasu kau da tunaninsu na ganin cewa za a zo ne a yi abin da bai dace ba. Ai mutanen al'ummar jihar Zamfara ma ya kamata su yi murna da wannan doka, saboda jihar tamu ta gurɓace, babu control. Za ki ga yaro ya ɗauko wagila wai yana bin ɗan siyasa, ana tafiya yana tawo tawo.
Honorable, ban katse hanzarin ka ba, mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba.
To masha Allah.
Masu kallon mu, idan suka buɗe akwatin talabijin kuna kallon shirin Bakon Mako, inda muke tattaunawa da Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa, wato shugaban hukumar hana ayyukan turuwai na jihar Zamfara. Sai a dakace mu.
Babu tsayawa, no delay kan aiki muna ta yabawa, ba dare ba rana. Ba dare ba rana suna.
Barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinku kuna kallon shirin Bakon Mako, inda muke tattauna da Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa, wato shugaban hukumar hana ayyukan turuwe ta jihar Zamfara. Honorable, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ka fara koro mana bayani, ka yi mana bayanai daban-daban akan tambayoyin da muka maka. To za mu so mu ji waɗanne irin ƙudure-ƙudure kake da su domin ganin ci gaban wannan hukuma.
To, ƙudurorin da aka gare mu shine mu roƙi uwayenmu malamai da uwayen yara da su taimaka mana wurin jan kunnen 'ya'yansu da sauran matasa Da suke gararan ba cikin gari. Da yanzu ba irin da ba ne. Muna son mu canza yanayin siyasar jihar Zamfara. Saboda mun lura mai girma gwamna, His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun, ya lura da cewa a kusan akasarin ɗimbin matasanmu, da wanda suka yi karatu da wanda ba su yi karatu ba, ba su da abin madogara kamar siyasa. Sun dogara, sun ta'allaka rayuwarsu da siyasa. Kuma wasu 'yan siyasan suna amfani da su fanni daban-daban wadda ba su dace ba. So shi ya lura da wannan, yana son ya kashe irin wannan siyasa ta banga da su ta biyan 'yan siyasa. Shi yasa lokacin da muka yi zama da shi, na roƙi alfarma, ni ce za mu yi aiki tukuru, to amma yana da kyau duk matashin da aka ce ya daina kaza, to a samar mai kaza, aikin yi. So ya ce kamar ya aikin yi? Ni ce yes, muna son ya taimaka ya alakanta ma'aikatanmu da quota system, wanda duk aikin da ya zo daga federal government, daga gwamnatin tarayya, soja ne, wala Allah soja, air force, yau ake damu na ayyuka, yauwa, gurabe na ayyuka, so a bamu kashi 50 Cikin 100.
Damammakin da dai ake cikin 100.
Yaran da muka hana ayyuka ko kuma waɗanda suke tare da mu suna taya mu aiki, mu dinga zaɓo su, ya danganta da irin karatun da ya yi, sai muna sa su cikin ayyuka.
wannan
Kin ga muna rage zaune gari banza, don akasarin yaran su ma wani lokaci ba laihinsu ba ne, zaune gari banza ne kawai. Sai aka ce an idle mind is an evil mind. So mutum na zaune bai da wani abu da sauransu, ya ga abokinsa ya je ya yi shaye-shaye, ya yi wani mugun abu, ya samu kuɗi, ya ce, "Ah, to wane, to bari yau bari ya raka shi." Eh, yawa. So mun yi magana da mai girma gwamna, kuma ya aminta zai ba mu wannan dama. Sannan kuma muka jawo hankalin shi wurin akwai yawancin yara da sun san kasuwanci, amma saboda rashin jari da sauransu, yana da kyau ya ba mu dama cikin wayannan matasa da adda sana'a hannu ko sun san sana'a. Yawancin 'yan kwata za ki gansu ma, yawancin yaran nan sun san sana'a, yan hida da wannan, yawwa, da sauransu, suna da hazaka sosai, amma babu kayan aiki, babu kuɗi. So mun yi magana da mai girma gwamna, kuma ya amince da wannan ƙuduri namu da muka kawo mai. Sannan gaskiya tsakani da Allah, za mu yi aiki ba sani ba sabo, ba wai dan jam'iyyar APC ba, ba wai jam'iyyar PDP ba, wai za a cire siyasa Cikin, yawwa, duk wani yaron da muka ga ko kuma wani dan siyasa da yake ƙoƙarin ya saba wannan alkawari, za mu keta masa doka, za ta yi aiki a kansa.
Za a cire dai son zuciya da ɓangaranci.
Yaro muka gane ka da bindiga baka aje ba, muna iya halbe ka, saboda doka, hatta shugaban kasa ya ba da wannan executive order, in ka ga mutum da bindiga ka halbe, in bai tsaya ba ka halbe shi. Mai girma gwamna ya faɗi, sannan kuma ga doka. Sannan masu shaye-shaye, za mu fi ba da ƙarfi akan shaye-shaye. In kana shaye-shaye ko kana sai da kayan maye, to yanzu lokaci yayi da zaka bari, don ni ba zan karɓi wani cin hanci ba, ba sani ba sabo. Ko kurkura da ganka da shi ka kurkura, zan kama ka. Kana shan kurkura zan kama ka, saboda kurkuran nan na taɓa jijiyoyi, kwaƙwaluwa da sauransu, har ku je kuna abubuwan da ba su dace ba. So yanzu ma sun bar, wasu ma sun bar harkar wiwin da sauransu, kurkura kawai. Daga sun yi kurkure kai fur, sai su yi abin da sai ta nuna musu abin da suka yi wanda sauransu. Sannan bayan haka nan, kin san harkokin maye suna da tasiri ƙwarai wurin aika aika ko kuma aikata barna, don yawanci duk sai sun yi shaye-shaye, sun yi mankas kafin su zo su aikata abin da wannan, ko kuma sai 'yan siyasa sun ba su kuɗin shaye-shaye, an yi shaye-shaye. To in muka ji labari ɗan siyasa ya ba wasu, Sai an yi caji kafin a je.
Sai a ce sai an yi caji.
Eh, yawa. So in muka ji ɗan siyasa ya ɗore ma waɗannan yara gindi a ƙoƙarin da gwamnati ka yi, kenan yana cin diddigin gwamnati, yana neman gwamnati ta gaza wurin kawo dawwammamen zaman lahiya. So wannan ɗan siyasa za mu caje shi. Shi yasa a kwamiti na, ko yana cikin gida, za mu shiga cikin gida mu kamo shi, saboda muna da court order. Akwai ma'aikatar shari'a cikin kwamiti na. In takamaka ka je kotu ne, ina da lauyoyi birjir bila adadi, ba ko sisi na da zan kashe. Ni dai baka saka kama ni ba.
Saboda ina da wannan executive order.
Kuma aikin ka kake.
Aiki na ni kai. So in kunne ya ji, jiki ya tsira. So saboda haka ni babu ruwana, ba sani ba sabo ni. So sannan kuma na biyu, akwai 'yan siyasa waɗanda suna tare da gwamnati, suna cin unhwanin gwamnati. Gwamnati ta ba su mukamai, suna riƙe da mukaman gwamnati, amma kuma suna cin duniyan gwamnati. Ba su iya barinta, amma kuma suna tare da gwamnatin. Kin ga suna son ne su ga sun kasara wannan gwamnatin saboda ka a ci nasarar kawo yawa, a ta mata zagon ƙasa. To muddin muka gano kana wa gwamnatin Dr. Bello Matawalle zagon ƙasa, to za mu ci ma zarafin da ta dace da
Laihinka.
Da laihin da kai, saboda bai yiwuwa kana cikin gwamnati a ce baka kare mata martabarta, ba kare mata mutuncinta, ka ce wai kai inda kaka cin abinci wai nan zaka je wai kana zagon ƙasa, kana wai dun kana hangen maybe wannan bai yi ma abin da ya kaso ba, bari kila gwamnatin za ta zo, kila ka samu wasani ka san ma ko za ka kai. To ai ga yaƙi baka samun yaƙin nasara sai ka gano wane ne maƙiyinka. To in ka gano wane ne maƙiyinka, to shine zaka ci nasarar yaƙi, saboda minahiki ya yi kowa bala'i cikin gwamnati.
An ce munafiki aminin
Kai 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 kai! To mun gano suna cikin gwamnatin nan, sun yi katutu cikin gwamnatin nan, suna neman su yi masa irin yadda suka yi wa wata gwamnatin can da ta gabata. To mu yanzu an yi walƙiya.
Gari ya yi haske.
Gari ya waye, kowa ya san abin da ka faruwa. So muna da mutanenmu cikin al'umma, makaraban gwamnati, duk mun tuttusa musu intelligent ɗinmu, mu ga irin rawar da suka takawa cikin al'ummarsu. Sannan in mai girma gwamna ya ba su kuɗi, misali miliyan 10, je ka kai mu wa'yan nan, ka je ka cire miliyan 7 ka ba su, to kana zagon ƙasa.
Raba musu.
Kai kana samu kuma a ba kuɗi ka je kai ma mutane, ko ka cire miliyan wani ma dun keta ma miliyan 7 ɗin je makale ya kai musu So Eh wallahi, an ci amanar su, kuma kaga ai ta zagin mai girma gwamna.
Ya ba su uku. Kuma su ta jin daɗi an
So muddin muka ga dan siyasa na irin wannan hali, to sai ya hitar da kuɗin nan, kuma sai mun caje shi da cin amanar gwamnati. So cin amanar gwamnati cin amanar ƙasa ne. So saboda haka ba za mu tolerating wannan ba, ba za mu yarda da wannan ba.
To mun ji ƙudurorinka. To ta yaya za ka cimma wa'annan ƙudurori naka? Wace hanya za ka ɗauka domin ganin ka cimma wa'annan ƙudurorin da kake da su?
To na farko dai, alhamdulillahi, tare da taimakon ku 'yan jarida na yayata mu da faɗakar da mutane su samu su dawo su san abin da ake ciki. Don in mutane ba su san ma abin da ka faruwa ba, ya ma gwamnatin za ta yi operation ba? Abin da ake, akwai abin da ke bature ke cewa "You cannot arrest somebody without establishing an existing law." So ba za ka kama mutum ba ba tare da ka nuna mai, ka sanar da, ka fito da doka karara ba. To alhamdulillah, mai girma gwamna ya riga ya fitar da existing law, ya fitar da doka. So za mu ci gaba da faɗakarwa mutane da kai ta hanyar ku 'yan jarida, kuma ku taimaka mana. Sannan duk ɗan jaridan ma da muka ga yana mana zagon ƙasa, At kuma ba ku sha ba, kuma kuna cikin law number 2, executive law number 2, 'yan jarida, saboda wasu 'yan jaridan zagon ƙasa ɗaya suka yi.
Har da mu kenan.
So za mu diba mu ga yanayin labaransu da suke wannan da sauransu. Abinda bai shahi ka ba, ka sa kanka. So ina gaya miki ki sani, kuma 'yan jarida ba ku sha ba. Sannan na biyu, za mu yi ƙoƙari mu roƙi su makaraban gwamnati, don aiki ba za ka yi shi kai ɗaya ba.
Sosai, dole sai an haɗa
To, wayannan da an zagaye da gwamna, ya zama wajibi su ba mu goyon baya.
Da kuke buƙata.
Duk abin da muka ce muna buƙata, su ba mu, saboda ba tare da sun ba mu gudunmuwa da goyon baya ba, bayan da za a yi ba za mu cimma nasara ba.
Za a cimma, haka ne, Haka ne.
Illa dai sai dai mu yi ta wannan. Yanzu ki duba, tun wajen sati nawa aka bani, ko mota ban da shi. Haka nake ta ƙoƙari, nake ta abubuwa na da sauransu, amma shi mai girma gwamna ya riga ya bada oda a bani duk abin da za a bani.
A baka, ne ba Ba.
To muna nan dai muna bi a hankali da sauransu, kuma mun sha insha Allah, mun san insha Allah za mu samu duk abin da muke bukata. So abin da muke bukata shine mai girma gwamna shi ma, yadda ya yarda da mu ya bamu wannan dama, muna gode masa, kuma ya ci gaba da mamu gudunmuwa, kuma ya buɗe mana ƙofarsa Duk lokacin da muke son ganinsa, ya kasance mun gansa, mun ba da namu ƙorafi.
To wace rawa wannan hukuma taka za ta taka wajen ganin an kawar da ayyukan wannan turuwe?
Eh to.
Yadda sun yi yawa, zaka ga ko ina har
Shine nake gaya miki, shine na gaya miki yadda nace Yadda nace miki tun farko, mun yi magana da shi mai girma gwamnati ya taimaka wurin samun masu yaran ayyukan yi da sauransu.
a jihar Zamfara. ayyukan Haka ne.
Sannan kuma rawan da za mu taka shine, inda ana ganin su ana barin su, to yanzu in muka gan su mu ba za mu ba su ba.
Kama su za ku yi.
Kama su za mu yi, musamman in mun gansu da kayan shaye-shaye, ko kuma mu ganka da adda ko reza ko kusa muka gane ka da shi, kai ba kahinta ba, kana yawo da kusa ko kuma irin laujen nan ko kuma wani abu, ko kuma ka ɗauko wani bindiga kana yawo da shi, to ba za mu baka ba mu gaskiya. Ko kuma mu ganka kana yawo ofisoshin gwamnati ko hana su aiki, wani ma na gudun ya hito ofis saboda kai ya haɗu da su. To saboda ni?
Duk wannan yana cikin aikin da za ku yi.
Duk yana wani cikin aikin da za mu yi. Da zarar mun ga mutum na yawon banza, ci wai shi wai dan turowe ko wani abu, za mu kira shi, mu gayyato shi ofis, menene matsalarsa da yake ta yawace yawace haka? Dole ne a bar mukarraban ma'aikatan gwamnati su ayyukansu.
Cikin kwanciyar.
Yawwa, masu zuwa wayannan ofisosha na gwamnati duk za mu rufe shi. Ba za mu yadda a zo ana damun ma'aikatan gwamnati ba. So saboda haka cikin kudurorin, cikin abin da za mu yi don mu ga wannan abun, dokan nan ta samu nasara shine za mu rufe idanunmu, ba sani ba sabo, gaskiya shine gaskiya.
To daga ƙarshe, wani irin kira gare ka da al'umma da gwamnati da ma jami'an tsaro, don su ma kamar da ka faɗi kuna da haɗin kuna da haka kuna da haɗin gwiwa da su, da haka su ma suna da muhimmiyar rawar da za su taka domin ganin aikinka ya tafi yadda ake buƙata. Wani irin kira gare ka gare su?
Eh to, gaskiya ne su dubi wannan hukumar mu da idon basira. Mu ba kishiyoyinsu ba ne, amma mu dokar ƙasa ta ba gwamnati ko kuma community ta tsara yadda za ta kare mutunci da martaban mutanenta. So wannan doka ce ta cikin gida yadda za mu yi sanitizing ɗin al'ummanmu. So saboda haka muna kira ga su jami'an tsaro, in mun yi kira don Allah su amsa. Sannan su mukarraban gwamnati, yadda nace da farko, su ba mu goyon baya, saboda mu mukarraban gwamnati, kai ko ma'aikacin gwamnati muka ga yana neman ya mana zagon ƙasa, mu mun san hanyar da za mu dealing da shi. Don bai yiwuwa ka zo ka yi rantsuwa, ka zo za ka yi aiki, mu kira ka, ka zo ka yi mana aiki, ka ce ba za ka yi mana aiki ba, ba za mu yadda ba. So saboda haka muna kira gare su su ba mu goyon baya. Duk da dai yanzu shugabanni, mun samu shugabanni masu aiki tukuru irin su CP Kolo, na yi zama da shi, kuma ni na san irin maganganun da muka yi da shi. Sannan muna da General GOC da shi Div Commandant, don mun yi zama da su. Yes. Sannan ina da zama da wasu shugabannin Hisba da NDLEA drugs. Yanzu misali kamar drugs, da su za mu dinga aiki dare rana.
Sosai, shine zan ce.
Yawa, dare rana anti drugs.
Tunda duk abin da ake yi ta hanyar su dai ne.
Yawa, ta hanyar su ne za mu yi wannan. Yawa, so suna cikin ofishin mu tsumbul, muna cikin ofishin su tsumbul. Za mu taimaka musu. Mu ba wai roƙonka za mu yi ba, dokanmu mu bankara ka, mu yi unhwani da ƙarhin doka, ƙarhin gwamnati, mu tabbatar da an samu zaman lahiya, mu tabbatar da an mun kauce wa'annan abubuwan da ɓata garin da ɓara gurbin da suke ta damun mu cikin gari. Mu ƙarhi za mu sa, ba wai roƙo muka zo yi ba. Ƙarhin gwamnati za mu sa. Kuma in mutum ya ce babu gwamnati, ko za mu nuna masa cewa akwai gwamnati. Shine fakat, shine roƙon da za mu yi, a ba mu goyon baya da jami'an tsaro da malamai su dubi wannan abin da idon rahama. Yawa, da sauran uwayen yara su dubi wannan abin da idon rahama, su ja kunnen yaransu da sauran dilolin wiwi da cocaine da crack da codeine.
Miyagun ƙwayoyi.
Miyagun ƙwayoyi dai makamancin haka nan da sauransu. Sannan 'yan turowai masu yawo da makamai da waye da sauransu, 'yan sara suka, in aka hayo ka daga Yawa, kwacen waya da sauransu, ha wannan ai duk muka shiga aikin mu gadan gadan, ba rana ba dare ba rana, a za su zama tarihi.
waya.
Sannan waɗanda ake yo haya daga Sakkwato a zo wasu zo su taya ɗan takara yaƙi, Ko wani abu.
Haya ake yi.
Eh, hayo 'yan ta'adda aka yi daga Sokoto, su kawo menene, su kawo menene daga Kebbi da sauransu. Sai sun gama, 'yan bura uba, mu ruhe su, mu ruhe su, mu yi musu ƙawanya cikin jihar Zamfara, kuma mu kame ke su, mu kame ke su. So saboda haka muna kira ga su makotanmu Sokoto da Kebbi da Kano, Kaduna da Niger da su sani yanzu jihar Zamfara ba za mu yarda da duk wani abu da ake kira ta'addanci ba ko rashin gaskiya ko wani abu haka nan da sauransu. Ba za mu yarda da shi ba. So ban mu mu ji da abin da ka damu mu. Yanzu mai girma gwamna ya ɗauko hanya, ana ta zagin mai girma gwamna kaza kaza kaza. Lokacin da ya zo, yanayin siyasar da muke ciki a jihar Zamfara ba za ta ma bar shi ya mai da hankali ma wurin wannan ba. Yi mana nan sai ya kamo nan, nan ta bulle, nan sai ya kamo nan, can ya bulle. So yanzu ne da aka samu yanayi mai kyau na siyasa, don sai ka samu yanayi mai kyau na siyasa kafin ma ka samu ci gaba. Yes, so in kana cikin gwamnati, ka tsaya ka ba gwamnati goyon baya ta samu ta kawo ci gaban da ya kamata. Kuma in ka ce ka dinga mata zagon kasa da sauransu, kaga ka kashewa da ɗiyanka da future ɗin rayuwar jihar ka. So ba za mu amince da wannan ba. Mun zo kuma za mu yaƙi duk wanda ya ce jika mana zagon ƙasa a gwamnatance. So alhamdulillahi, Matawalle, mai girma gwamna a Shatiman Sokoto, mun ga ya ɗauko hanya tare da gudunmuwar distinguished Senator Kabiru Garba Marafa da Abdulaziz Yari, tsohon gwamna, wanda dukkansu in suka samu kansu bisa karagar mulkin su ta sanata, mun san ba za su zura ido su ga ana wasu abubuwa ba da sauransu. So da can ba bai da mataimaka, to yanzu ya samu mataimaka ire-irenmu, kuma mun yi rantsuwa za mu taimaka masa, kuma zaɓe za mu ci zaɓe insha Allahu.
To madalla. Honorable, muna godiya, da fatar in muka sake gayyato ka za ka karɓi goron gayyatar mu.
Anytime da zarar mun fara aiki, mun fara wannan da sauransu, anytime, mu nan gida ne gare mu, za mu zo. Ko gobe kuka ce mu zo, za mu zo.
Madalla. Masu kallon mu, da fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi da shugaban hukumar hana ayyukan turowe na jihar Zamfara. Kun ji kiraye-kirayen da ya na al'umma a ba su goyon baya domin ganin sun gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Duka duka anan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa
Suna haskawa.
Sitan da Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Sun kware kan aiki babu gazawa, sun riga sun shirya babu tsayawa. No delay kan aiki muna ta yabawa, ba dare ba rana. Ba dare ba rana suna.